Uwar gida, uwar gida, alhamdulillah, alhamdulillah. Ai yanzu inda kika san sallah haka nake ji.
Allah mai gida.
Ƙwarai ma kuwa. Ai baki san cewar amarya ba azabtar da ni take yi da ni da 'ya'yanki.
Allah mai gida.
Ƙwarai ma kuwa.
Ce za ka ci ubanta in.
Ai yanzu so nake ki ɗaura ɗamara. Kar ki saurara sakan ɗaya. Sabida irin ɗanɗanawa ‘'ya'yanki da ta ringa rashin mutunci. Kin ga bata ba su abinci, ba ta yi musu wanka. Kullun dukansa take, ta tsane su.
Ba ka mata duka a cikin gida?
Ai shi yasa na zo na ce mijinki ki hura masa wuta har sai ya sake ki.
Kuma mayi da ƙyar. Kai, taɓa ganin mayi irin wannan mai.
Ai mijin nan naki ɗan anata ne.
Da ƙyar fa.
Na san shi ai.
Gani yayi.
Ai shi yasa yanzu na haɗa miki wannan al'amuran. Kika hura wuta yanzu tun da kin gama idda. Yanzu na haɗa 'yan dubu dubu na. Kawai zan zo in biya sadaki a ɗaura aure kawai ki dawo gidanki.
Shi kenan ma. Amma kuma ta sani amaryan nan tabbas ina koma gida sai ta ci ubanta. Don wallahi tabbas ina da za ka sake ta amma dai ku.
Ai kar ki damu, ni na san me na haɗa. Daman kin san ni fa zaman haƙuri nake da ita. Kuma daman kin san shi ɗan ne fa ya haɗa mu ni da ke. Eh? Kaffa ki damu da 'yan zigar mutane wai ana cewa ai wannan abu ne muka shirya waye waye, duk ki rabu da su.
Ai ko gulma ta mutane kala kala.
Ni na sani ai.
Baka ji ta ba.
Ah, yanzu baki ji ba ana cewa wai ai a kotu na sake ki. Dan me yanzu saboda kin yi aure kin kashe aure zan dawo da ke? Na ce a hakan ina son ki, ina ƙaunar ki.
Wallahi wannan mutuka raba ce. Amma ta sani amarya tabbas muka koma gida za ta ci uban.
Kwarai ma kuwa.
Wallahi sai ka sake ta.
Ai yanzu Fatima ki je ki har haɗa kayanki ki wanke, ina nan na miki wani fenti ne kyau.
Allah mai gida.
Kwarai ma kuwa.
Kawai ka ce in na koma gida zan koma sabuwar amarya.
Ai fa ki san wani abu ba, ina kasuwan nan Janguza.
Na gane.
Ai nan na je na haɗo zabi.
Allah mai gida.
Kwarai ma kuwa.
Suna ne yanzu haka?
Sosai. Ai zabi wata 6 zami muna cin zabi.
Allah mai gida.
Wata 5 zami muna cin 'yan shila.
Ka ce za mu ci daɗi.
Kwarai ma kuwa.
Kai, amma na gode.
Wata 2 kuma za mu sami irin kazan nan, kaza ta gidan gona.
Buloras.
Kwarai ma kuwa.
Masha Allah.
Saboda na san kin iya girki. Uwar gida kin san wanka. Wayo, I love you, I love you.
Thank you.
Wai wai wai. Ai ba matsala. Bara yanzu kawai duka nan ba inda zan je sai kasuwa.
Wajen su thank you da koyo irin da barniwa.
Ai ni da ba dan ba da a ce an shafa fatiya. Ai yau ba zan kwana a can gidan ba.
Wallahi.
Lallabowa zan ko inna ta ara mana wannan ɗakin.
Allah mai gida.
Ƙwarai ma kuwa.
Karka wani damu, an kusa koma amma amaryan nan tabbas sai ta ci ubanta. Dan ina koma gidan da ina ɗiga gasa mata aya a hannu sai ta ci ubanta, ina gaya maka mai gida.
Ai kakki saurara, kakki daga kafa.
Ba zan daga kafa ba. Yara na da ta ba su wuya. Tabbas ina je in girki na ne na daina ba ta abinci dan ba za ta ci ba.
Gaskiya ne. Kakki daga kafa.
Ba zan daga kafa.
Bara in zo in shiga. Wai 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 wai. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum assalam.
Amarya.
Mai gida?
Eh?
Ya na gan ka daɗe ka jima baka dawo daga masallaci ba, lafiya?
To ai dole ki ga yau na jima ban dawo daga masallaci ba. Kin san abin alherin da ya faru a wannan kankara tamu?
A'a, me ya faru ne?
To Alhaji Yunusa Sa'idu dan Maliki ya zo ya kafa mana katafaren masallaci a cikin wannan ƙauye namu.
Kaga an samu sauƙi.
Kwarai ma kuwa. Kuma baki san wani abu ba. Da kin san idan ana sallah a masallacin wasu hassu ma suke saboda zafin masallacin.
Tabbas.
Wasu kuma hannun fashinsu ma ɗaukewa yake. Amma yanzu da ya zo ya gyara masallacin har wani abu ya saka wanda yake irin huro iska ɗin nan, sai dai ki ji ana shu gyangyaɗi yana ɗauke ka.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu shikenan mai gida, ko ni ma za a je da ni ne?
To aikin san masallacin in dai ba ranar karatu ba shine ɓangaren mata daban, ɓangaren maza daban.
Haka ne.
Amma dai yanzu idan kika ga yadda aka gyara masallacin nan, ko a Saudiya sai haka.
Gaskiya ne. Gaskiya mun gode wa Allah. Allah ya masa albarka.
Amin.
Mun gode wa Allah.
To don haka yanzu shi yasa kika ga cewa ban dawo da wuri ba.
To amma dan Allah, ba dai zaka dinga jima a masallaci saboda wannan sabon abin da aka kawo muku ba. Ka dinga kin dawowa gida da wuri.
Ai ba wai cewa dan an gyara masallaci ba zan dawo gidan nan da wuri ba. Duk inda aka yi sallah ne, salati ne, istighfari ne, haila, ba inda zan dawo sai wajenki. Domin ke ma kina da haƙƙi a kaina.
Gaskiya ne. Idan ba haka ba wata rana biyu ka zan yi zuwa gurin.
Ba ki da matsala insha Allah.
To shi.
Ko ba matsala.
Dama shara nake yi.
Ba za na shiga daga ciki ne ma.
To shi kenan. Allah mun gode maka.
Sallah ma kake kenan. To kai maza maza ka idan.
Assalamu.
Ka yi da sallar?
To, me ya faru?
To ka sani kuɗin makarantar yara yau wata 3 kenan ana ta koro su, abin ya ishe ni haka. Kuɗin makarantar yara ka zo ka biya kuɗin makaranta. Ya ishe ni, yara kullum sai an koro su daga makaranta. Duk inda zaka je ka nemo kuɗi ka zo ka nemo ka zo ka biya kuɗin makarantar yara, dan abin ya ishe ni haka. Ba zai yiwu ba.
To shine yanzu na zo ina ibadar ma ban tsira ba.
Ai ya zama dole kuɗin makarantar yara dole ka biya. Kawo ya zama dole tunda ba a kaina yake ba. Haƙƙin biyan kuɗin makarantar yara a kanka yake. Naka kawo dole zaka biya.
To ba za ki ji. Ni fa ba wani kuɗin makaranta ma yanzu da zan zo in biya. Domin na je ne bincike, yanzu ilimin kyauta ake bayarwa a makarantar.
To ikon Allah.
To yanzu 'yan aljanna sun zo sun sabunta ginin wannan makarantar. Hajiya Lami Faransa da ita da Hajiya Maryam Magajiyar Failan London su suka sabunta ginin wannan makarantar, kuma sun ce ilimi kyauta a makarantar.
To ikon Allah. Gaskiya.
Ni yanzu ma ni ne zan zo yanzu ne bincike akan irin kuɗaɗen da nake bayarwa a baya, ina kike kai musu?
To ai ka san inda ake kai su, kuɗin makaranta ne an biya, ka je ka bincika a makaranta. Ka je ka bincika ka ji in ba a biya.
Wannan irin biya ake bayan na samu labari fili kika siya a nan gangare da irin kuɗin nawa.
To ikon Allah.
Haka ni yanzu ba wani kuɗi da zan sake ɗauka in baki a hannuna, ilimi yanzu kyauta ne a wannan islamiyyar.
Ka sani dai shinkafa ta kusa ƙarewa. Dan akwai gwarmar shinkafa dole za ka zo ka biya kuɗin ta, ita ma ta kusa ƙarewa. Dan yau an jima kaɗan ina jin za ta ƙare. A kowane lokaci za ta iya ƙarewa. Ka sani gwarmar tana da yawa.
Sai ki bari sai shinkafar ta ƙare sai ki zo ki min tsagudidi ki ce wai shinkafa ta ƙare.
Dole wannan dai masifar dai da kake gudu sai an yi ta. Zancen shinkafa.
To ai sai ki bari sai shinkafar ta ƙare tukun.
An jima kaɗan za ta iya ƙarewa.
To ai sai ki bari sai ta ƙare tukun a zo a yi min terere. Amma dai yanzu dai harkar makaranta Allah ya kawo 'yan aljanna sun gina alheri. Cuwa-cuwa a wannan gidan yanzu ta ƙare a harkar ilimi.
Ka dai dawo, sai ka dawo dai ka zo ka biya kuɗin shinkafa.
Shi dama gidan nan zaman doya da manja ake yi. Wasu ma ba dan Allah suka dawo ba. Sun je sun kashe auren su sun dawo. An zo a dinga sata abinci. Kai,
Ke! Ni za ki cewa ina sata abinci? Har da wandan mazaje? Wa ya gaya miki? Wani munafiki ne ya gaya miki? Yau sai kin gaya a cikin gidan nan. Yau sai kin faɗan wani cikakken munafiki ne ya gaya miki.
Ko na kira sunan ki ne?
Kun ba kira ba kin faɗi maganganu. Da haka dole yau sai kin gaya waye ya gaya miki munafiki. Wani munafikin ne ya gaya miki wannan zancen?
To ta tsargu, ashe kin tsargu.
Ai sai kin gaya, yau sai kin gaya kowane munafiki ne. Bari mai gidan ya dawo. Wallahi yau sai kin gaya. Wani munafiki ne ya tare ki ya gaya miki wannan magana. In ba ko yau ko me za a yi a cikin gidan nan sai dai a yi.
To ba tsoron zuwan shi ake ba, ya dawo.
Salamu alaikum.
Uwar gida, wai me yake faruwa ne?
Wai wannan ni za ta zo ta tsaya a nan? Wai daman zaman doya da manja ake a cikin gidan nan? Wai kuma sannan wasu ma sun saci wandan mazajen su, sannan kayan abinci ma a cikin gida wai sacewa muke yi? Tana nufin ta ce ni nake sata kaya? To waye gaya mata? Ta ce kai ne, da haka kai nake jira daman ka dawo.
Ke yanzu amarya, ni ne na gaya miki na ce wa uwar gida a gidan tsohon mijinta tana sata kayan abinci da watan azumi? Ni na gaya miki haka? Ko kuma ni ne na gaya miki cewar a gidan tsohon mijinta ta taɓa satar wando ta siyar?
Wai kai wanda irin munafikin mutum ne, wallahi kai munafiki ne.
Ga ta nan.
Dama haka kake?
Yanzu ni ne munafiki?
Kai munafiki ne wallahi. Da na san haka kake, wallahi ba zan biye maka ba.
O me take nufi? Tana nufin ta ce kai ka gaya mata daman kenan.
Ni ya gaya min.
A ina na gaya miki?
Au shi ya gaya miki? To wallahi yau ni da kai ne a cikin gidan nan. O daman kai haka kake?
Ke yanzu uwar gida, ke sai ki yarda da maganar da take faɗi?
Amma ta ce maka munafiki?
To ai ta faɗa haka ne dan ta tunzura ki. Ai dole ta fito da irin wannan kalmomin domin tana ganin yadda nake haba-haba da ke, nake son ki, nake ƙaunar ki, nake tarairayar ki. Ai shi yasa take ɗauko irin wannan maganganun don ta zuga ki.
O daman kawai ka zuga ni ne.
Ƙwarai ma kuwa, gida ya rikice, a ce gida ba zaman lafiya, ana zaman doya da manja. Kin san fa duk irin ki barbarar da muka shirya, muka hura wa mijin da kika aura wuta, kika dawo gidan nan. Kuma ni yanzu sai in zo da abin da zan saka miki kenan. To dan haka ba mamaki a irin matan da suke shigowa munafunci, wata ta je ta samo labarin wancan tsohon gidan naki take zuwa take faɗi dan a ɗauka ni ne tsohon munafiki, amma ki tsaya ki nazari ma uwar gida.
Ko ba mamaki, ni na yi mamaki.
Shi ne aiki.
Amma ta ce maka munafiki?
Ba dole ta faɗa ba. Lallaɓa ta kawai nake. Baki san ita nake zaman doya da manjan da ita ba. Ai ni ke na fici da ke yan lele na, uwar yayana. Wai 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 wai, ke haƙuri, ai yanzu zan je in baje ta, yanzu zan je in baje ta. Ba matsala.